Ashe ba yanda za ka yi da Bayahude da Allah ko? Afa tatma'una an yu'minu.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ce ku musulmi kuna kwaɗayi an yi uminu lakum na su yi imani da ku, su yi imani da abin da kuka yi imani da shi, wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin ɓangare daga cikin su sun zamo suna jin zancen Allah, thumma yuharrifunahu, sa'an nan su canja shi, su furfura shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, ba'da ma aqaluhu ko bayan sun fahimce shi. To wannan shine rayuwar Yahudu, ba su taɓa imani da Allah, kuma sun san da cewa Allah gaskiya ne. To tun a lokacin wannan ƙasar ta fita hannunsu, ko sun zauna ta sai a samu wasu waɗanda suka fi su ƙarfi su kora su. An yi ta kora su daga cikin ƙasar lokaci da dama, don haka ƙasar ta yi zama ƙarƙashin mulki daban-daban na mutane daban-daban waɗanda ba Yahudu ɗin ba. Ta yi zama ga Romawa, Roman Empire, sa'annan ta yi zama ga mutanen ƙasar Iran, Persian Empire, sa'annan ta yi zama da Girkawa, Greek Empire, ta yi zama da mutanen Iraki, Babylonian Empire, ta yi zama ga mutane daban-daban. Wallahi akwai lokacin da ma ba Yahude in ya ratso ƙasan kwantar da shi yake ana yankawa. Haka suka rayu a cikin duniya, suka haɗu da ƙasƙanci da kuma wulaƙanci wanda yake mai yawa. Daga ƙarshe ƙasan ta dawo akan ainihin ƙarƙashin shugabancin Ottoman Empire, wanda aka samu tsawon kusan shekaru 300 tana ƙarƙashin wannan mulkin. A 1917 yaƙin da aka yi na duniya, sai ƙasar ta kuce ma wannan masarautar ta dawo hannun Ingilawa, British, wanda Ingilawan tare da haɗin bakin wasu daga cikin Larabawa sai suka ce daga yau an cire mata da suna na Israel, an sa mata suna na Palestine, wanda wannan shi asalin sunan Palestine, ba ta taɓa samu wannan sunan ba, kuma wani bai taɓa samu wani suna Palestine ba sai wannan lokacin. Yana daga cikin plans da tsari na Yahudawa na Freemasonic wanda suka yi, akwai dalilin yin haka. Suka ɗiban ma ƙasar wani yanki suka bata. Tafiya na tafiya zuwa 1945, lokacin da aka kafa United Nations Organization, sai suka yanki ƙasar suka bata yanki na square mil na 10,000, 10,000 square miles of land, suka yanke suka ce shine ƙasar Isra'il, kuma ana kiranta da suna Palestine. Sa'an nan kuma suka raba ta biyu, suka ce waɗannan mutanen Falasɗina wanda suke zaune ciki lalle lalle su tashi. Suka raba ta biyu, suka ɗibi yanki mai arziki suka ba Yahudu, suka ce Yahudu duk inda yake aka yi shela ga duniya ya dawo ga ƙasar su nan ya zamna. Mutanen nan sun zauna sama ga shekara 1000 cikin ƙasar Isra'il, uwa da uba, kaka da kakanni nan suke ciki. Kawai an zo an raba ƙasa da ƙarfin bindiga, an kora ku, an raba, an ɗibi wani yanki, an ce wasu su dawo su zamna. Wannan abin ya sababar da hitina da musiba tsakaninsu. Bala'i ya tashi, wutar fitina ta miƙe, kullum cikin kashin mutane ake. Wanda Allah Maɗaukakin sarki da ya riga ya tabbatar da cewa ba za su taɓa samun damar su zamna cikin wannan ƙasar su sake jikinsu ba har abada. Su zauna a yi fitina su tashi, su zauna a yi fitina a tashi. A can tarihinsu na baya sun zauna ƙasar Ingila an koro su, Don duk ƙasar da suka zauna ɓarna suke yi. Sun zauna ƙasar Scotland an koro su, sun zauna ƙasar Egypt har sau biyu ana koransu, sa'an nan sun zauna ƙasar Germany an koro su har suka samu rikici da Adolf Hitler ko wanda ya sa aka riƙa yankansu. To mutane ne waɗanda sun gamu da musibu daban-daban, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa musu baƙin jini. Duniya babu wata ƙabila wadda ke da baƙin jini tamkar su. Don haka suka yi faɗa da anifin manya-manyan masarautun duniya da aka yi daban-daban, aka yi ta kisansu, aka yi ta kisansu, wanda wannan kisan da aka yi musu shi yasa har yau yawansu bai taka miliyan 12 ba a doron ƙasa. Duka yawansu bai taka miliyan 12 ba. Sai dai kuma tare da wannan ƙanƙancin da ke gare su, babu shakka suna da haɗin kai mai yawa, kuma suna da manufa manufa mai girma. Wannan ƙasar ta Isra'il ba ita ce manufarsu ba. Suna so Isra'ila ta canza ta dawo tun lokacin Annabi Yaƙub alaihi salatu wassalam. Suna gani har garin Makka ma yana cikin Isra'ila ɗin, wanda za mu yi bayani insha Allah ta'ala. To a ƙarƙashin haka suka zafafar da ƙungiyarsu, wadda ƙungiyar ga tarihi na gaskiya ba za ta kasa shekara 1000 ba. Duk da yake suna nuna cewa ba ta wuce yau shekara 250 zuwa 300 da kafawa ba. Ƙungiyar da aka fi sani da Freemasonic, waɗanda su ne dijjalai na duniya, suka ƙulla kuma ƙullalliya tun da duniya ta juya musu baya, ba a son su, ana ta kisansu, ana ta aibanta su, to bare su ƙulla wannan ƙungiyar su shiga su fita. Ilimi dai ne Allah ya ba su, to za su yi amfani da ilimi da basirar da Allah ya ba su su ga cewa sun mallaki duniya. A haka ne suka shiryo da abin da suke kira da suna New World Order, Nizamul Alam Aljadidi, waton sabon tsari na duniya, wanda duniya da tana tafiya akan addinai, to yanzu sun fito da sabon tsari, wanda wannan sabon tsarin ne suke son su aza duniya ga baki ɗaya ta tafi akan shi. Sai suka aza manyan manufofi na wannan New World Order ɗin nasu. Manyan manufofin da suka aza na farko shine a samar da gwamnatin duniya ga baki ɗaya, wadda za a samun sarki ko kuma gwamna ko shugaban ƙasar duniya duka, wanda ke ba da horo duniya ta ji baki ɗaya. Kuma wannan shugaban dole ne ya kasance ba Yahude, ba Yahude ya ji ɗaya ba ba Yahude, haka za a tafiya. Sa'annan wannan gwamnatin tana da manufofi. Babbar manufar wannan gwamnatin shine ta kawar da dukkanin addinai, ya kasance babu addini cikin gwamnatin. The government is secular, ko mu ce secular government, ko gwamnatin da babu ruwanta da addini a cikinta. Sa'annan wannan gwamnatin dole ne ya kasance cibiyarta, babban capital nata, ya taso daga America inda United Nations suke yau, ya dawo cikin Isra'ila, Middle East. Don haka dole ne a hargitsa wannan yankin na Middle East ɗin, a yamutsa shi, a hana zaman lafiya cikin shi, sannu-sannu har sai an ga cewa an tabbatar da wannan. Akwai map na Greatest Israel, wanda cikin wannan map ɗin duka ƙasashen da suke boda da wannan gurin duka suna ciki. Irin ƙasar Jordan duka tana cikin Isra'il, haka ma ƙasar ainihin abin nan Lebanon tana ciki, Syria duka suna ciki, ka gamo har ka kai Saudi Arabia. Don haka sun tabbatar da cewa gabaki ɗaya za su yi labeling na waɗannan ƙasashen, su rosa gine-ginen da a cikinsu, su sake gina wata capital ta duniya. Nan ne shugaban na New World Order ɗin nan ne zai zamna. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da mu a haka. Ya dibi mutanen Madina wani lokaci ya ce la tatrukunnal Madina. Wata rana sai an waye gari an kore ku kun bar Madina.
Ya ce kuma masallaci na zai koma ɗakin kiwon dabbobi. Gashi ko annabi na cewa baina baiti wa minbari ko rawdatun min riyadil janna, fa inna mawdi'a sautin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Tsakanin minbari na da kuma gidana, wannan filin wani lambu ne daga cikin lambunan aljanna. Bagiran da zaka aza bulala a cikin aljanna kuma yafi duniya da abin da ke cikinta daraja. Mu dibi darajar masallaci annabi, Masjidun Nabawi. Mu dibi sallah ɗaya a cikin masallaci annabi tana matsayin sallah 1000 a wani masallaci. To za a rusa masallacin na annabi, nan za a yi ɗakin kiwon dabbobi na shi shugaban. Sannan a koma magarin Makka a rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya karantar da haka ko? Yana cikin Sahihul Bukhari, akwai hadisi Abdullahi dan Abbas wanda yake cewa wani mutumin ƙasar Afirka, ƙasar Ethiopia, shi zai rusa ɗakin Ka'aba. Akwai tarihin ƙasar Ethiopia tun asalin ƙasar Ethiopia da sauransu. Wannan ba bagiran faɗaɗa wannan bayanin ba ne, da sai mu faɗaɗa bayani asalin Ethiopia da sauransu, sannu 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 har mu san shin me ake kira Ethiopia. Sai mu auna ta da wannan hadisin mu fitar da wani abu mai ban mamaki. To ƙasar ta Ethiopia nan za a fitar da wanda zai zuwa wajen rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce ka annabihi, kamar dai gane yana kallon shi. Ya suranta shi, ya ce yana shiranta dutse ɗaya bayan ɗaya. To suka ce za su yi kiliyarin ga baki ɗaya. Mu dubi darajar masallacin. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Rijiyan Zamzam tana ciki wadda annabi ya ce ainun min uyunil janna, idon ruwa ne daga cikin idanuwan ruwa na aljanna. Underground connection ne daga aljanna zuwa nan bakin kusa ga ɗakin Ka'aba inda rijiyar take. Mu dubi daraja. Akwai Hajarul Aswadi wanda annabi ya ce yaqutun min yaqutatil janna, wani yaqutu ne daga cikin yaqutun aljanna aka ɗauko. Sawwadahu khataya ibni Adam, kurakuran 'yan Adam suka mayar da shi ya koma baki. Mu kalli sallah a cikin masallacin harami tana daidai da sallah 100,000 a wani masallaci in dai ba masallaci annabi ba. Mu dubi darajar garin Makka din shi kai ne, to duka yana cikin greatest Israel map nasu da suka zana. Bugu da ƙari, masallaci Al-Aqsa shi ma za su rusa, masallaci mai daraja. Ashe duk wani abu da ke ga musulunci suna da ƙudurin su rusa shi. Masallacin da aka yi Isra'i da annabi cikin dare aka je da shi, masallaci mai ɗimbin tarihi, masallaci mai ɗimbin daraja, allazi barakna haulahu. Ya qaumi dukhulul ardal muqaddasa. Mu duba maganar da Allah yake ta siffanta shi da albarka, amma kuma suka ce duka za su yi labelin. Gwamnati ce wadda bata taɓa sanin Allah ba, ita ce za a aza secular government. Sa'an nan wannan gwamnatin kuma dole ne ta riƙi Yahudawa su kasance su ne first class human beings. Sun fi kowa daraja, suna da wata ɗaukaka da daraja wadda babu mai ita. Akwai littafin Talmud, ka je ka same shi ka duba, za ka tarar da wannan insha Allahu ta'ala. Wanda littafin Talmud ba littafin musulmi ba ne, littafin su ne. To idan suka kafa wannan gwamnatin sai su ce zuwa ga abu na gaba. To sai dai ta wace hanya za su bi su kafa irin wannan gwamnatin? Sai suka tsara cewa suna da hanyoyi. Na farko dai su miƙe tsaye su ga cewa they control the world economy. Harkokin tattalin arziki na duniya zan su ne ke controlling nashi. Wanda ya control na tattalin arziki irin lokacin nan na mutanen da suke ibadu dinari wa dirhami, ai ya gama komai ko? Mutanen da ba su ganin kimar komai in ba kuɗi ba. Ina ma a ce irin su Alfaruku ne annan wanda zai je ya haɗu da sarkin kafirai na duniya, sarkin Yahudawan duniya, amma kuma gashi ƙasa bawan shi na bisa raƙumi yana jaye da bawan shi. Abu Ubaida ya ce, ya Amirul Mu'minina, Yahudawa na can sun ji ana faɗi Amirul Mu'minina, So suka yi su ga wani mutum cikin sutura mai kyau, su ga wani mutum cikin shiga mai kyau, su ga mutum bisa ga dabba an yi mishi convoy. Ya ce, ya ba ubai da kai canka, inna kunna qauman azilla. Can da mun kasance mutane kaskantacci, fa a'azzana Allah bil Islam. Sai Allah ya ƙarfafa mu da musulunci. Yace kuma fa iza zahabna naltamisul izzata min ghairihi zalalna. Matsawar muka ce muna biɗar ɗaukaka da girma ta wani abu wanda ba musuluncin nan ba, za mu kaskanta. To da irin wancan lokacin ne ba ma su riƙe kanami da duniyan ma, sai ne kuma. To amma yau da yake dukiya, kuɗi su ne komai, idan suka riƙe economy suna ganin cewa babu shakka sun riƙe duniya. Na biyu kuma su yi control na world politics, harkokin siyasar duniya. Duk siyasar da ake duniya da bakin su ake yin ta. Duk shugaban da za a sa ko za a cire da su ake sawa. Shugaban da za a kashe tare da hannunsu ake kashe shi. Lalle ne su ga cewa shugabanni sun naɗa nasu ko'ina, waɗanda za su riƙa zartan musu da shiraruwansu zuwa ga al'umma, waɗanda za su iya ba su goyon baya. Na uku kuma su yi controlling ɗin world security, harkar tsaro, su ga cewa duk tsaron duniya ga hannunsu yake yi. Ga shari'a, ga ainihin kiraye-kiraye na ana ta yi na ai international police da makamantansu, waɗanda international police dole ƙarƙashinsu za su koma ko? Sa'an nan su ga cewa they control the media, kuma suke yaɗa bayanai duniya ta ji ko'ina. Waɗanda da fagen faɗaɗa bayani ne nan muna da hadisi sama ga hadisi 15 da yake bayani akan waɗannan hanyoyin da suke bi. Hadisai masu ban mamaki da ban tsoro, sai ka ce ma annabi yau ne yake rayuwa. Annabi ya ce wallahi za su mallaki midiya, midiyar da kaifinta ya fi takobi. Za su shiga ƙasashen Larabawa kuma suna faɗa. Ya ce wanda ya shiga aka yi da shi aka kashe shi, ya ce to ya mutu a wuta a banza. Wallahi haka annabi ya faɗi, yana a silsilatul ahadisi sahiha. To wannan gwamnatin da suke so su kafa tana da abubuwa waɗanda suke gitta mata, waɗanda suke ganin za su hana musu cimma burinsu. Waɗannan abubuwan kuma manya daga cikinsu su ne abu biyu. Na farko, addinin musulunci. Sa'annan na biyu, yawan ‘yan adam, human population. Duk da yake sun lissafa addinai ga baki ɗaya, amma sai dai addinin musulunci shine mafi matsala gare su. Christianity sun riga sun gurɓata shi. Tun farko wa ya rubuta Bible? Su suka rubuta Bible. Addinin Hindu sun gurɓata shi, addinin Fasi sun gurɓata shi, addinin Zoro sun lalata shi, duka addinan da ka sani duniya sun shiga sun yi kutu-kutu sun ɓata su. To musulunci kaɗai ne, shi kaɗai buwaye su ɓatawa. Alƙur'ani sun yi ta shirye-shiryen su gurɓatar da shi, yaƙi gurɓatuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya riga alƙawari zai tsare littafin shi. Sun dawo kan hadisan annabi, hadisan sun ƙi gurɓatuwa. Akwai zaratan mazaizai waɗanda tsaye suke ba dare ba rana suna aiki kan hadisin. Tun zamanin farko sun so su yi gurɓace-gurɓace cikin hadisi. To sai zan wannan lokacin akwai irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabiru tahta al-mihna, mutumin da ya haddace hadisi miliyan 1 ga kanshi. Akwai Al-Kabashun Nati, Amirul Mu'minin fil hadis, Imamul Bukhari, Jabalul Hibzi, wanda ya littafin Sahihul Bukhari. Malaman hadisi suka tashi ba dare ba rana, irin su Imamu Daril Hijra, Abu Abdullahi Malik ibn Anas rahimahullah, suka tashi suka yi aiki ba dare ba rana, suka tsare sunnar annabi, har sai da aka waye gari ta duk inda ka huɗu wallahi sun san da kuma sun san abin da kake nufi. Imam Ahmad bin Hanbal yake faɗi shi ƙamshin hadisi yake ji in ya inganta in bai inganta ba.
Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da zaratan mazaizai waɗanda suke da hadda. Idan an ɓata littafi, to a ɓata abin da yake cikin kai mana. Suka haddace hadisai. Akwai malaman da wallahi idan sun shiga kasuwa toshe kunnuwansu suke yi. Idan bai toshe kunnen shi ba, ya shiga kunnen shi a buɗe, zai haddace duk cinikin da ya ji ana yi a cikin kasuwa. To don haka ba su samu dama ga gurɓatar da addinin Musulunci ba. To yanzu yana cikin ajanda abin da ake ƙoƙarin a gurɓata. Na farko suka ɗauki human population, yawan ɗan adam. Duniya idan ta ci gaba da tafiya a haka, mutane na ƙara yawa, suka ce za ta cika. Za a kai lokacin da food production cannot satisfy the population. Akwai wani takadarin mutum, wani economist wanda ake kira Thomas Malthus, wanda ya theory cewa population yana growing geometrically, shi kuma food production yana growing arithmetically. Don haka abin da ke growing geometrically lunkuwa yake yi, idan yana biyu zai koma huɗu, idan yana huɗu ya koma takwas, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, haka zai ci gaba da tafiya. Shi kuma abin da yake tafiya arithmetically, in yana biyu, huɗu zai koma shidda, takwas, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Kun ga sannu sannu yake tafiya ko? To haka abinci ke tafiya, bai karuwa da yawa, mutane karuwa suke yi. Sa'an nan ga law of diminishing returns, wanda idan aka baka fixed quantity of land, ka riƙa sa mata labor, production zai ƙara tafiya sama. Za a cimma lokacin da wannan labor ɗin ya fi ƙarfin wannan land, sai a kama returning. Idan aka zana graph, za ka ga ya curving down, ya nuna cewa kenan akwai matsala. Sai suka ce dole ne a raba duniya da mutane, a bi duk kutun gwila da za a bi a raba duniya da mutane su rage yawa. Waɗanne hanyoyi ne? Na farko sai aka ƙirƙiro da hanyoyin yaƙi. Idan ana yaƙe-yaƙe, ana kashe mutane, to lalle population ba zai samu tafiya yadda yake so ba. Don haka suka yi ta shige da fice, suna ruruta wutar yaƙi, su je waccan ƙasa su zuga, su je wannan ƙasa su zuga. Babu wadataccen lokaci da zan babu misalan yaƙoƙa da kuma yadda suka yi suka zuzzuga su. Yaƙi kaza ga wanda ya fara aiki ƙarƙashin shi har aka cimma abin da ake buƙata. Amma mu dibi yaƙin duniya na farko da suke kira First World War, abin da suka ba da estimate mutum miliyan 15 ya mutu. Sa'an nan aka zo ma Second World War, mutum miliyan 55 ya mutu a ciki. Sannan aka zo ga yaƙin Vietnam, wanda mutum miliyan 3 ya mutu a cikin wannan yaƙin. Aka yi civil war a ƙasar Rasha, faɗan Rasha Afghanistan ko da sauransu, mutum miliyan 10 aka kashe. Aka je ƙasar Spain, Andalus, aka yi irin wannan faɗan, aka kashe mutum miliyan 12. Haka ma aka yi faɗan Iraki da Iran na Saddam Hussein, aka kashe mutum miliyan 1. Bugu da ƙari aka yi Gulf War, yaƙin da aka yi Amerika da Saddam Hussein, aka kashe mutum miliyan 1. Banda sauran yaƙe-yaƙen da aka yi. Aƙalla yanzu estimate ya nuna an raba duniya da mutum miliyan 350 ta hanyar yaƙi, tsakanin babba da ƙaramin yaƙi. Wannan yana cikin strategies na rage population, don shugaban da za a aza na duniya kada ya fuskanci barazanar yawan mutane da ƙarancin abinci. La haula wala quwwata illa billah. Na biyu daga cikin abubuwan da suke yi shine a samar da political instabilities, rikice-rikice na siyasoshi a cikin ƙasashe, wanda wannan rikice-rikicen yana taɓa economy na ƙasa. Idan ya taɓa economy na ƙasa kuma yana taɓa mutanen ƙasar, don haka za a rage yawan haife-haife ko?
Samari na son aure, babu kuɗin aure. Ko ba haka yake ba? ‘Yan mata sun girma suna son aure, babu samari masu zuwa su tare akan hanya su kashe, da dukiyanka su ƙwace, da rigingimu da musibu, ‘yan ƙananan yaƙe-yaƙe na ƙabiloli da makamantansu, za a je a yi ta ruru ta wutarsu. Wani na can an biya shi miliyoyin daloli ya kwance, zai zo ya shiga ya fita ya ruru ta wutar fitina cikin al'umma, wanda wannan yana rage yawan ‘yan adam, abin da suke ƙoƙarin su kawo. Sa'an nan akwai corruption, cin hanci da rashawa, wanda shi ma yana taimakawa wajen rage population. Najeriya da yau a ce babu cin hanci cikinta, ana zamne arziki na yalwatuwa ya kai ko'ina, mai mata guda sai ya kai ga biyu ko? Mai biyu ya kai ga uku, mai uku ya kai ga huɗu, gwamrofa. Kun ga za a yi ta hayyafa ko? To ba su son wannan. Dole ne idan akwai matsala yawan aurace-aurace ya ragu. Sa'an nan shirututa su yi ta kashe mutane, ciwon yunwa ga yanan cikin asibitota da dama. Wasu an kai su asibiti ba dankali aka so musu a ba su su warke ba? Yunwa ce kawai daga ƙauye an kwaso. Rashin jini, rashin menene, ai ta mutuwa wajen haihuwa saboda yunwa. To sa'an nan suka ce za su riƙa ƙirƙirar cututtuka, creation of diseases. Cututtuka da za su yi ta kashe mutane. Wallahi akwai ciwo sama ga 100 wanda can da ba shi, daga baya suka ƙirƙirar ciwon. Sun karanci ciwon ciki da waje, sun san yadda ake yi a ruruta ciwo, a samar da shi, ciwon da babu a samar da shi kuma a yaɗa shi cikin al'umma. Kamar rashin lafiya ta HIV AIDS. Wannan HIV AIDS sun faɗi dalilin faruwar shi. Sun ce a 1959 wani mafarauci ne a ƙasar Kamaru, wai shi ne ya je kama wani biri ya yanka ya ci. To ashe wajen faɗa da birin jinin shi ya garwaye da jinin birin. Cikin jinin birin kuma akwai ƙwayar cutar da ake kira SIV, ba HIV ba, SIV. Wannan SIV ɗin ita ce ta rikide cikin jikin shi ta koma HIV. To kuma tun 1959 da an ka samu wannan, ba a taɓa samun case report na HIV ba sai 1982 sannan aka fara samun case na HIV kuma a US. HIV na nan cikin jikin shi tun 1959 har 1982, sannan kuma ba shi aka samu case ɗin gare shi ba, a US aka samu case ɗin na HIV. Shi yasa mutane da dama, manyan likitoci da dama na duniya suka ce ba su gamsu ba. Aka dawo aka ce a kai, kuma ana dai zato cewa ya samu asali ne daga Green Monkeys of Uganda. Aka dawo aka ce a'a, kuma a'a, ana tunanin dai daga Tanzania ne. Babu magana ɗaya. Shi yasa suke cewa theories of origin of HIV, high immune virus theory nasu, don ya zama theory, kowa albarkacin bakin shi yake faɗi. To sai aka samu wani Dr. Moore wanda ya fito ya ce lalle lalle duk bincike ya nuna cewa wannan abin daga ƙasar Amerika aka haɗa shi. Akwai jaridu ƙasar Argentina, ƙasar ina, waɗanda suka buga labari cewa Amerika na gayyatar likitoci waɗanda za su haɗa mata ciwon da bai da magani. Daga baya shi ma aka sa shi kwana, aka tsoratar da shi, sai ya fito ya ce bai ce ba. ‘Yan jarida suka zo fira da shi waɗanda su sun ji ya faɗi, ya fito sai ya ɓoye, ya ƙi ya fito. Ya aika musu saƙo ba zai zo ba. Abin da ya faɗi ce in sun ji shi su ɗauka, yan ba su ji ba shi kenan ba zai zo ba. Idan ka tona asiri a kashe ka, a kashe kuma iyalinka, ko a ƙuntata maka, ko a zo a yi wani bincike a ce ɗan ta'adda ne, kai an likitan wani ɗan ta'adda a kama ka. To ana a haka shekara ta 2000 February, sai ga wata institute, wata jami'a a ƙasar Philadelphia.
Wannan jami'ar ta ce lalle lalle yanzu haka tana da kufan inda nan cikin jami'ar aka yi game-game da haɗe-haɗe aka ƙaƙar HIV. Suna da kingin waɗannan kayayyakin, yanzu haka suna nan. An haɗa su ne cikin ƙodar biri. Cikin ƙodar biri na aka haɗa su tare da ƙodar biri, kuma suna da sauran kufan kayayyakin. Ba mamaki saɓani suka samu da su, shi yasa suka fito suka tona asiri ko? Aka samu da yawa daga cikin mazauna America, mutanen Afirka, mazauna America, manyan su da ƙananan su da dama suka yi ta fitowa suna ba da shaida cewa lalle sun tabbatar da cewa wannan ciwon na HIV ƙirƙiro shi aka yi. To sai gashi ciwon HIV daga bakin 1981 ɗin zuwa 82 ɗin, ko shekara ce dai exactly, zuwa 2009, shekara ta 2009, ya kashe sama ga mutum miliyan 30 a duniya. Sannan yanzu akwai sama ga mutum miliyan 50 masu HIV. Hanyar rage population ko? Ciwon kansa wannan, dacen babu kansa. Muna fassara wasu cututtuka da kansa kamar ciwon daji da sauransu, ba shine kansa ba. Kansa daga baya aka kirkiro ta. Akwai likitoci kamar wata profesa mace ce, Profesa Roselle David, wadda ta fito ta ce wallahi duk bincike ya nuna cewa ciwon kansa babu shi a da, daga baya dai duk kutun kutun ɗin da an kai daga baya aka kirkiro shi. Bugu da ƙari aka samu wani Profesa Michael Zimmerman, wanda zaune ke a USA a Villanova University, ya fito ya ce ciwon kansa kirkirarren ciwo ne, ba shi a da, mutumin da bai taɓa ciwon kansa ba. Aka samu Prof Mike Richard, shi ma ya fito ya faɗi haka. To haka rashin lafiyoyi da dama da muke fama da su ƙirƙiro su aka yi. Don mi? Domin a yi faɗa da population. To ta hanyar waɗannan dai ƙa'idodin da strategies nan ne ake ƙoƙarin a rage ma duniya yawa. Domin mi? Domin shugaban na duniya ya zama kamar Allah, shi ke ci da duniya. Kada mulkin ya mishi wahala a riƙa samun matsaloli. Don haka za a rage ma duniya population. Ta ɓangaren addini kuma mun ji cewa addinin musulunci shine babban maƙiyinsu. Shi ma akwai fuskokin da suka bi ma addinin musulunci wajen ganin cewa sun yi kutu-kutu da addinin musulunci. Sai dai wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Allah ya ƙi, amma tsawon lokaci suna bin waɗannan strategies. Abu na farko da suka fara yi shine divide and confuse. Ku raba kan musulmi sa'annan ku ruɗar da addini. Shi yasa za ka yi ta ganin firak na addini ga sunan daban-daban, waɗanda idan ka bi taliliyo ka bi asali sai ka tarar da cewa akwai inda ake sponsoring nasu, inda ake sponsoring ɗin nan nasu kuma idan ka bi za ka tarar da cewa ga hannun Yahudu ne. Akwai ƙungiyoyi sama ga ƙungiya 40 ta addini wadda confirm babu ko shakka Yahuda su suke sponsoring nata. Don mi? Don a yi ta rigimar addini ko? Ga Saudiya can kwanakin baya, ‘yan kwanan nan, ‘yan shi'a sun fito sai an ba su dama su yi abin da za su yi a ciki. Sai idan gwamnatin sunna ce sai a ƙarfafa ‘yan shi'a cikinta, idan gwamnatin ‘yan kaza ce sai a ƙarfafa opposite nata. Ya kai a Iraki, ya kai a Afghanistan. Duka wannan ya isa ya zama misali. To haka suke zaburar da ƙungiyoyi domin suwa addinin musulunci kutun-kutun su mai kaca-kaca. Yau gashi an waye gari musulmin mun dawo muna ta faɗa da junanmu. Ba Yahudan yana can zaune a ƙasar shi da ɗan kofin shi yana shan shayi, kai kuma kana nan cikin ƙasar ku bala'i kawai kuke kuna ta fitina. Mutum nawa ne aka kashe da suna addini? Mutum nawa ne aka ɗaure da suna addini? Ko ba Yahuda ya kashe so ba shi ya ɗaure su ba, ku ke kashe kanku. Har ƙungiyar Ahmadiyya Group Ba ga su sun ba su makamai ba, sun ba su kuma littattafai da sauransu. Ana buga musu littafi na wani annabin Allah wai wanda ya bayyano a ƙasar Indiya ‘yan shekarun baya. Annabin Allah ne bayan annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya bayyano a Indiya. Misali ne nake yi, ku kalli wannan al'amari. An turo su kuma ana ƙarfafa su, har channel ke gare su wanda suke yaɗa shirye-shiryensu. Suna da website inda suke yaɗa manufofinsu, suna da littattafai da library da komi a ƙasashe daban-daban don awa addinin musulunci karan tsaye. Su zo ga ƙasa su ce kuma wasu minority ƙungiyar addini sai an ƙwato musu haƙƙinsu, an ba su freedom of religion. Ko ba haka yake ba? Alhali ƙasashen suna can babu freedom na religion ɗin, sun toshe musulmi. Akwai ƙasashen da ba a sa hijabi da makamantansu. Yana cikin kuma tsarinsu ku gurɓata samarinsu ku samu nasara gare su. Manyan mutuwa za su yi nan kwana biyu, suwa za su maye musu? To ku gurɓata samarin. Maimakon sauraron Ƙur'ani da aka sani ga musulmi, to ku kawo musu waƙoƙi, ku kawo musu ƙwallo, ku kawo musu fina-finai, ku kawo musu games. Lokacin da ya kamata saurayi ya miƙe ya nemi rahama ga Allah, yana naina games ko? Ku sa intanet su zo ciki intanet su yi ta browsing har safiya ta waye, su yi ta chatting, su yi ta mi. Sai zan saurayin ya girma babu ilimin addini. Idan ya haifi ɗan ɗiya, ya za su tashi? Kun ga da'ufa talib wal matlub kenan ko? An yi haihuwar guzuma kenan. Komai ya lalace. Ku sako ‘yan mata tsirara cikinsu su yi ta zinace-zinace. Shi ba Yahudi ya san illar haka. Yana cikin babban abin da ya ja mishi bala'i, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da kuma zinace-zinace. Idan kun yi haka ma sai su waye gari ko sana'a ba su iya ba, su samare. Su waye gari kuma bokon ma da suke yi ba su iya komi a cikin shi ba. Certificate ce ake nema a je a samu aiki ko? Amma ƙwarewa dai babu ta. Don haka har gobe dai in dai wani technological development ne, sai dai a ji shi daga gare su. Amma kuna ku sun lalace. Akwai bayanai da hadisai masu yawa ƙarƙashin wannan gurin, babu lokacin faɗaɗawa. Bugu da ƙari, terrorize and blackmail them. Ku goge musu sunan musulunci, ai sunan musulunci suna ne mai kyau. To clean it. Ku goge shi, ku rubuta musu wani mummunan suna wanda duniya za ta kalle su da shi. Yau shiga duniya matsayinka na musulmi, ce musulmi kake, akwai inda za a aminta da kai? Akwai ƙasashen da in ka je hotel ma, in dai kana musulmi, sai ka yi yawo, ba duk hotel ke son ta baka ɗakin zama ba, saboda suna tsoron ka kulla wani aikin ta'addanci ciki. Mai gemu an gan shi mi ake yi? Gudu ake yi. Duka an ɓata sunan musulmi a ko'ina. Akwai ƙasashen da za ka je ka samu ga yara ƙanana sun taso marayu, wa ya kashe musu uwaye? Wata ƙungiya ce ta musulmi, ita ta kashe musu iyaye. Wallahi akwai inda yaro ya fi 100,000 marayu, duka ƙungiyoyin addini an faɗa da ƙungiya kaza, an kashe uban wannan, an kashe mi, sai aka izo ɗan ƙwallon ƙafa ya zo ya kawo musu tallafi ya taimake su. Ɗan ƙwallon ƙafa da ake kira Sergio Ramos, shi aka turo a nan cikin Afirka, shi ya zo ya kai musu tallafi. In an yi girgizan ƙasa kuma ɗan ƙwallon ƙafa ke kai tallafi. In ko an ce an dasa bom ko an kashe wani.